Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 37. Ya kalli agogon hannunsa da faɗin, "Ni zan je babban gida mu gaisa da su." Na ce, "To ka je ka gaishe min su." Miƙewa yana kuma faɗin, "Insha Allah za su ji saƙonki." Bayan sa na da kallo har ya buɗe ɗakin ya fita. Jingina bayana na da cikin gadon na kuma shiga tunanin rayuwa. Sai kusan 9:30 ya shigo gidan. Gani na a zaune a falon ya bashi mamaki, ya ce, "Baki bacci ba?" A natsa na miƙe da faɗin, "Eh, na tsaya ka dawo ne." Murmushi na karɓi wayoyinsa ina masa barka da zuwa. Amsawa ya riƙe hannuna muka nufi ɗakinsa. Da kaina na haɗa masa ruwan wanka yana ta sa min albarka. Na fito masa da jallabiya da gajeren wando na ajiye kusa da ni. Daure da towel ɗinsa ya fito, sai ya yi saurin ɗauke kansa. Sai ya saurin ɗauke kansa. A maimakon ni na ji kunyar ganin nasa ma a haka, sai ya kasance shi yake jin kunyata. Dan sai na gama kamar a tsarge yake. Tsayawa ya bakin ƙofar toilet ɗin da faɗin, "Ba ni kayan nan." Da sauri na miƙe da kayan a hannuna na kai masa. Kawai sai na ga ya koma toilet ɗin ya banko ƙofarsa. Sakato nai da bakina ina mamaki. Ina nan tsaye ya fito ya wuce ni ba tare kuma da ya tanka min ba. A salube na bi bayan sa falon, sai na same shi zaune akan kafet yana duba laptop. Zama ne a hankali na ce, "Ba za ka ci abinci ba?" Hankalinsa na kan laptop ɗin ya ce, "Bari na rage aiki tukunna." Shiru na kawai na zuba masa ido ina mamakin al'amarinsa. Kusan rabin awa yana aiki a laptop ɗin kafin ya rufe. A natse ya kalle ni da faɗin, "Tashi mu je dining ɗinki, bani abinci, bani abincin." Miƙewa ne na biyo bayansa. Tsaf na shirya masa abincin na tura masa a gabansa. Zama ne ina kallon sa yana cin abincin yana amsa waya. Na ce, "Ya Aminu, kayi abu ɗaya mana, ka ajiye wayar ka ci abincin sai hakan ya fi." Ba tare da ya kalle ni ba ya ci gaba da wayarsa. Ji na raina ya ɗan ɓaci, sai kuma kawai na miƙe na bar masa gurin. Ko da ya kammala cin abincin nasa, zuwa ya ɗauki laptop ɗinsa, bai ce min uffan ba, ya buɗe ɗakin sa ya shige. Ni dai mamaki ne kusa kashe ni a gurin, da ƙyar na iya kai kaina ɗaki na kwanta. Haka rayuwarmu ta ci gaba da tafiya tsayin wata guda da dawowarsa, babu wata mu'amala ta aure da ta taba shiga a tsakanina da shi. Kullum a ɗakin sa yake kwana a garkame. Gaba ɗaya ma ya daina yarda na raɓi inda yake, don duk ƙoƙarin da nake masa, idan ya dawo daga kasuwa sai ya dakatar da ni ya ce na je na huta, shi ma Allah ya bashi lafiya zai iya haɗa ruwan wankan da kansa. Ganin wulakancin ya yi yawa ne yasa na daina shiga ma ɗakinsa, sai dai idan ya fito mu gaisa ya kama hanya ya fita. Gashi kamar mara tunani, kullum sai ya tura mini kuɗi account ɗina. Al'amarin dai sai ka ce hauka. Kuka na ci na ƙoshi, na yanke shawarar tunkararsa da magana, domin dai ni na gaji, ba auren kuɗi na yi ba, halastaccen aure na yi irin wanda kuma Allah yake so. Sai da ya fito falon sannan nima na fito daga ɗakina na same shi a zaune yana abin da ya saba, lissafi da amsa kiran waya. Cikin zuciyata na ce, "Ban taɓa ganin sahoramin namiji irin ka ba." Waya hannunsa ya kashe ya kalle ni da faɗin, "Kina da wata buƙata ne?" A nutse na ce masa, "Eh, ina da ita." Ya zuba min ido da faɗin, "Ina sauraron ki." Murya na rawa na ce, "Ya Aminu, wai me kake nufi ne?" A cikin wane irin kallo yake ya ce, "Ban gane ba." Na ɗaura fuska ta mau na ce, "Shin dutse ka ajiye a gidan ko me? Ko kana da lalura ne?" Tsira min ido yayi yana kuma kallo na. Sake cin kunu da faɗin, "Tsayin wata ɗaya da sati 2 nake cikin gidan nan. Na ci na ƙoshi, na ci nama, na sha madara, na sha nono, na kwanta AC. Me kake tsammanin zai faru?" Dariya yasa yana kallo na, sai kawai hawaye suka ƙwace min. Na ce, "Wato saboda kai baka da damuwa ka maishe ni mahaukaciya ka nemi dariya ko? To wallahi na gaji, ni zan samu mahaifiyarka na faɗa mata halin da ake ciki." Da sauran dariyar fuskar sai ya ce, "Ai ba sabon abu ba ne a gurinta idan kin faɗa mata, tuna mata kika yi ma, domin ta fi kowa sanin matsalata." Hannu na sa na share hawaye da faɗin, "To me yasa ka san kana da matsala kuma ka amince da aure na?" Jim yayi kafin ya ce, "Kawai ba na so na bijirewa umarnin mahaifina ne." Cikin takaici na ce, "To kawai daga yau ka kira kanka da mace tunda ka fita daga sahun maza. Wato har wani faɗa kake kana kuma kana da lalura, to zaman me kake a haka ba da ba har wani faɗa kake kana da lalura, to zaman me kake a haka da ba za ka nemi magani ba?" Ra ɗan ɓace ya ce, "Ke Sa'ida, kada ki faɗa min maganar banza mana." Na ce, "Ai gaskiya ce." Hannu ya ɗaga min da faɗin, "To tun da dai kin damu, yau zan jaraba na gani." Na ji wani kuttun bakin ciki ya tokare mini a makoshina. Na ce, "Wallahi tallahi kuɗinka na banza ne, tunda har ka sake ka mayar da kanka haka. Me ya amfani neman kuɗin naka kana fama da lalura irin wannan?" Shiru ya mini.
Na dinga masa surutai yana farfaɗan masa maganar da duk ta zo min a bakina. A fusace ce, ki tashi bani guri, idan kuma ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci. Miƙewa ne na bar gurin raina a kuma mugun ɓaci. To Sa'ida, ana wata ga wata kenan. To masu sauraro, ku dai ci gaba da bina. Bayan wasu watanni na je na kai ma gwaggo ziyara. A jiya zuciya na sauke cikin tararrabi na ce, "Gwaggo, ki je can ƙauye ki samo ya Aminu magani, shine manufar zuwa na gurin ki." Kau da kanta ta ce, "Sa'ida, me nawa a cikin wannan sha'ani haka? Kawai zan ɗauki kafa na tafi ƙauye samo wa mijinki maganin ƙarfin maza. Ai da ma Hausawa suna cewa duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Ai ga irin ta nan. Garin son zuciyarki da kwaɗayinki kin guji ɗan uwanki yaro mai jini a jika, kin auri mara lafiya. Saboda haka idan kin damu kuma kina so ki ci gaba da zama da mijinki, sai ki wanke kafarki ki tafi ƙauyen da kanki ki nemo masa maganin ƙarfin. Ni kam babu ni babu inda zani." Ta ƙara magana tana ƙoƙarin miƙewa. Kallo kawai na bita da shi, zuciyata na wani irin tafarfasa. Kafin na ankara hawaye masu mugun zafi sun kubce mani. Maganganun na dinga ji ƙasa ƙasa a tsakar gidan. Haka kawai za a sa ni zuwa ƙauye akan wani dalili? Ba zan je ba. To kaji. Murya na rawa na cewa, "To gwaggo, ke baki da sirri ko? Kin fita kina surutai a tsakar gida, kina so ki fallasa sirri na ko?" "Oh, ni ba nufi na kenan ba Sa'ida, maganar dai nake jajantawa." Cikin kuka ce, "Ni dai maganar ta isa haka, tunda dai ba za ki taimaka min ba sai ki ja bakin ki ki shiru." Ƙasa ƙasa ta ce, "Eh, ba zan taimaka ba, ki je da kanki ki nema wa mijinki magani." Ehe. Khalid ne ya shigo gidan a lokacin da take magana. Ya ce, "Surutan me kike ke kaɗai? Ina a Sa'idan?" "Tana ɗaki." Surutai kuwa dole na yi domin kamawa ta yi. Ganin yadda ta faɗi maganar da ɓacin rai ya sa ya ce, "Me ya faru gwaggo? Dan Allah ki dinga samawa kanki lafiya." Tana wanke kayan miya ta ce, "Khalid, al'amarin ne sai dai bakin ciki wallahi, shi yasa na kasa haƙuri." Ya ce, "To ko ma dai menene, sai ki bar wa Allah, ki yi addu'a akan al'amarin." "Oni babu wata addu'a da zan yi, ai ta janyo wa kanta." Shiru yana kallon ta baki buɗe. Za ta ci gaba da magana na fito daga cikin ido ido jajir na ce, "Gwaggo, idan kika faɗa masa sirri na zan maki Allah ya isa." Gaba ɗaya ita da shi suka juyo suna kallo na. Baki ta riƙe ta ce, "Sa'ida, ni zaki wa Allah ya isa?" Kafin ne magana ya magantu. Cikin ɓacin rai ya ce, "Wai Anti Sa'ida, me yake faruwa ne da har kike wannan magana? Ni bare ne da har kike gudun na ji sirrin ki?" Share shi ne na nufi hanyar fita, raina a masifar ɓace. Hanya ya tare yana kuma watsa min wani irin kallo ya ce, "Ba za ki tsaya ki huta ba, za ki tafi? Gashi nan gwaggo na ƙoƙarin ɗora miki girki." Murya na rawa ce, "Khalid, ba ni hanya na wuce na tafi." Girgiza min kai ya ce, "Ba za ki tafi ba sai na ji abin da yake damun ki." "Khalid, ko ka ji babu abin da za ka iya yi min." Karar gwaggo ta ce, "Ai ko shi yake da abin yi." Kallanta na raina a ɓace na ce, "Me kike nufi?" Kanta ta sunkuyar ta ci gaba da abin da take yi. Tsaki na ja ƙasa ƙasa na juya da niyyar fita. Da sauri ya tare ni da gangar jikinsa. Saurin janyewa ne, tsiga jikina na tashi, wani irin kallo ne masa. Ba ni hanya na wuce. Kansa ya girgiza min babu walwala a tare da shi, ya riƙe hannuna. Gaba ɗaya jikina ya mutu, ya ja ni muka zauna kan tabarma. Shiru na minti 5 ya ce, "Gwaggo, faɗa min matsala antina, ko ina da magani?" Ta ce, "Bari na je na kai markaɗe na dawo tukunna." Miƙewa ya karɓi kayan miyan da faɗin, "Bari na samo yaro a waje na bashi ya kai miki." Ta ce, "To yauwa, hakan yayi." Da sauri ya fita, ita kuma ta ɗauki tukunyar nama tana wankewa. "Gwaggo, kada ki faɗa ma yaron nan abin da ya shafe ni, kin ga bai kamata ba." Shiru ta yi min ta ci gaba da aikace aikacenta. Murya na rawa ce, "Gwaggo, kina ji na ko? Sa'ida, shin baki ji abin da ya faɗa ba? Ya ce wataƙila yana da taimakon da zai miki, babu laifi idan ya ji matsalar ki. Ni dai na faɗa miki kada ki faɗa masa." Shigowarsa gidan ta katse maganar tawa. Ya zauna kusa da ni da faɗin, "Gwaggo, ina sauraron ki." Kallonsa ta ce, "Khalid, Sa'ida ta zo akan na taimaka mata na je ƙauye na samo wa mijinta maganin ƙarfin maza, wai ba shi da lafiya." Sun koyar da kaina ƙasa ne, kaina sai sarawa yake. Na yi da na sanin zuwa na gurin gwaggo da wannan maganar. Cikin wata kasalalliyar murya ce, "Gwaggo, anti na haka ne maganar gwaggo?" Kasa ɗago kai ne na kalle shi, ballanta na ma na bashi amsa, kunyar duniya ta ishe ni. Murmushi ya wanda ya tsaya iya leɓensa ya ce, "Antina, ya haka ta faru kuma? Ashe kallon kitse kika yi wa rogo? Shin ya sunan wannan auren naki tunda babu biyan buƙata ta aure?" Jarumta da dauriya na aro, na ɗago kaina tare da kuma ɓata fuska na ce, "Kaga Khalid, wannan magana ba ta shafe ka ba. Ba so nake Ba na so na sake jin kayi wata magana a kai. Hannu ya tusa a tarin sumar kanshi yana wani irin murmushin ƙasa-ƙasa. Ya ce, magana ta shafe ni tunda har ta shafe ki, ko kin manta abin da yayi Khalid shi ya Sa'ida? Shiru ne masa tare da ɗauke kaina. Ajiyar zuciya sauke ya ce, kin san me? Shiru ne masa ya ce, kina ji na ko? Ba tare da na kalle shi ba na ce, kunne ne ke ji ai. Ok, ina so ki min bayanin yanayin mijin naki. Akwai wani mai maganin Hausa a Lagos da zan haɗa ku da shi. Da sauri na ɗago kaina ina kallon sa da murmushi a fuskar sa ya ɗaga min gira domin so yake ya tabbatar min da maganarsa. Kaina na sunkuyar ƙasa na ce, ina ganin ba sai ka ji wani abu ba, kawai ka bani lambar mai maganin. Girgiza kansa ya idanunsa kuri a kaina ce, ba shi da waya mai magana. Abin da yasa kuma kika ga nayi magana, wani abokinmu ya da yake fama da rashin lafiya irin ta mijinki ya samu lafiya a dalilin zuwansa gurin mai maganin. Shiru ne ina nazari ya ce, ko dai baki yarda da ni ba Anti Sa'ida? Ni yanzu babu wani abu da yayi saura a tsakankaninmu sai zumunci. Ina tausaya miki, rayuwar aure babu biyan buƙata. Zuciyata ce na ji ta karye, na ce, Khalid, ya zan yi? Kaddara ce a haka. Cikin sigar bugun ciki ya ce, kina nufin wancan alhajin ma haka yake, bai da lafiya? Kamar wata shashasha na ɗaga masa kaina a raunane na ce, to gwanda shi akan yayan Amina, amma duk tafiyar su ɗaya. Khalid ya danna ɓacin ransa ya ce, okay, shi Alhaji Nura kina gamsuwa da shi kenan? Ba tare da na kalle shi ba na ce, babu laifi. Shiru yana yaƙi da zuciyarsa. Yanzu kin yarda da ni, zaki min bayanin matsalar mijinki ko kuwa? Khalid, idan zaka taimaka mana zan faɗa maka. Yayi mata wani irin kallo da faɗin, zan taimaka muku, saboda haka ke nake sauraro, me matsalarsa? Ba shi da lafiya ga baki ɗaya, tunda muka yi aure bai taɓa biya min buƙata ta ba. Shiru yayi na minti 2, da ƙyar ce, kina nufin gaban shi baya tashi ko me, ko kuma sha'awa ne baya yi? Shiru ne, kunya ta hana ni ma magana. Ya ce, Anti Sa'ida, ke nake sauraro. Da ƙyar nace, Khalid, ya Aminu abin yayi masa yawa, baya sha'awa, sannan kuma gaban shi ƙarami ne irin na yara, baya ma ko miƙewa ko kaɗan. Sun koyar da kansa yana ɓoye dariyar da ke ƙoƙarin kuce masa, amma ina, sai da ta suɓuce ɗin ya fito fili ya dinga yi yana kallo na. Ni kuwa kamar shashasha na dinga kallon su, gabana na wani irin faɗuwa. Gwaggo ta fito daga kicin hannunta riƙe da ludayi ta ce, jarumi, wannan wace irin dariya ce haka? Da ƙyar gimtsa dariya ce, Gwaggo, je ki ci gaba da aikin ki. Kicin ɗinta ta koma tana faɗin, to Allah ya kyauta dai. Juyowa yana kallo na da murmushi a fuskarsa, rai a ɓace na ce, ashe baka da mutunci ko? Ka mayar da ni sakare, na faɗa maka sirri na kana dariya. Fuskar sai ya gyara ya ce, antina, na so na gimtsa dariya amma sai da ta fito. Okay, mu bar wannan maganar, mu yi mai amfani. Tsaki na ja tare da kau da kaina gefe. Ya ce, ki kwantar da hankalinki, insha Allah idan na isa Lagos zan samu mai maganin mu tattauna da shi, mai bi ma idan zan sake zuwa na zo muku da maganin. Allah ya sa a dace, amin. Shiru ne masa, ban tanka masa ba. Ya ƙaraci surutansa ya miƙe cike da kuma wani irin nishaɗi, ya kama hanya ya fita daga gidan domin sallama da abokinsa ya yi. Gwaggo aikace aikacenta kawai take yi, ta ki cewa da ni komai. Haushin hakan ma yasa na miƙe ina gyara mayafina, sai Uwale ta rangada sallama a gidan. Gani na ya sanya ta washe baki da faɗa, a'a, amarya ce a gidan? Gwaggo ta fito daga kicin ɗin da faɗa, ai kuwa dai Uwale, ke ce da hantsi? Tana ƙoƙarin zama kan tabarma ta ce, wallahi kuwa ai ƙauyen da ba Daburau zan tafi yanzu nan, kwana 2 basir ne ya tayarwa Ayuba, shine zan je na samo masa magani a can. Gwaggo ta ce, ai kuwa gwanda da kika shigo, domin dama ba ko da baki shigo ba na yi niyyar zuwa gidanki da wata magana. Gwaggo, ni zan tafi. Kallo na ta yi da faɗan, a'a, ki koma ki zauna mana, tun da neman taimako kika so, ga uwa za ta je ƙauyen Dabarau, sai ki bata sautu. Ji ne kamar na kwaɗa mata mari saboda takaici da baƙin cikin abin da take yi. Takalma na nake ƙoƙarin sanya, sai kawai ta fashe da kuka da faɗin, wannan yarinya kina nema ki sanya zuciyata ta buga ko? Wato zaki ji wato ba za ki ji magana ta ba, za ki tafi wancan uban abincin waye zai ci shi? Uwale ta sassauta fuskar ta da faɗa, haba Sa'ida, kada ki tafi mana, ki zauna mu tattauna magana na ji matsalar ki. A jiya zuciya na sauke, na cire takalmina na zauna tare da faɗa, ni ba za ki ji komai daga bakina ba, ita da ta fara faɗa miki magana ta ƙarasa faɗa miki da kanta. Uwale ta kalle ta da faɗin, gwaggo, me yake faruwa ne? Da saurin gaske ta shiga faɗa mata abin da yake faruwa.
Uwa ta murmushi tare da faɗin, "Yo ai Sa'ida, wannan matsalar ba sabuwa ba ce. Mu da muke yawo gidajen masu magani mu muke ganin abubuwan. Wannan matsalar ita ce ke damun wasu mazan, kuma idan an yi katari da magani mai kyau sai ki ga an dace. Saboda haka ki kwantar da hankalinki yanzu ki ba da sadaka, sai na yi sauri na tashi na tafi. Insha Allah kafin la'asar na dawo." Shiru ne ina nazarin maganar tata. Gwaggo ta fusata da faɗin, "Ke duk wanda zai taimaka miki sai kin zarge shi. Ki saki zuciyarki mana ki ba da sadakar magani, tunda dai ke kika ji kika gani, kuma sai ki ɗaura ɗamarar neman magani da kanki." Uwa da dan Allah kada na ji maganar nan a wani guri, hankali na a kanta na yi maganar. Gaba ɗayansu suka riƙe baki. Uwale cikin jin haushi ta ce, "Sa'ida, munafuka kika mayar da ni ko me?" Da sauri na ce, "A'a, ni ba haka nake nufi ba. Halinki na sani, idan labari ya miki daɗi sai ki manta ki faɗa abin da bai kamata ba kowa ya ji ba." Cikin takaici Gwangwan ta ce, "Uwale, tashi ki tafiyar ki. Ina dalilin wannan abu yarinya ta dinga ƙoƙarin cin fuskar ki a banza a wofi?" Da sauri na ce, "Gwaggo, kin ga nan Allah ki tsama bakin ki daga cikin maganar na, tunda dai ke kin ki taimakawa, sai ai sai ki ja bakin ki ki shiru, ki ƙyale wanda za su yi su yi." Tsaki ta ja ta bar gurin. Handbag ɗina na buɗe na ɗauko kuɗi dubu dubu guda biyar na bata da faɗin, "Uwale, ga sadaka, Allah Ubangiji ya sa a dace." Hannu ta sa ta karɓa da faɗin, "Amin, amin." Na miƙa mata 1000 da faɗin, "Ga wannan, sai ki ƙara kuɗin mota." Ta sa hannu ta karɓa da faɗin, "To, na gode." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.